Makarantar gyaran tarbiyya ta Kiru ta kasance waje na farko da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ziyarta, jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin gwamna. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya koka kan mawuyacin halin da makarantar ke ciki, da ma yadda gwamnatin da ya gada ta rufe makarantar na tsawon lokaci, inda gwamnan ya alkawarin sabunta makarantar tare da yin duk gyare-gyaren da ya dace. Kawo yanzu aikin gyaran ya yi nisa, inda ake dab da kammalawa.
To alhamdulillahi ana ta aiki na gyara tsofaffin gine-gine da ɓangarori da muke da su, sannan kuma da gina wasu sababbi. Akwai sababbin ɗakunan kwana, ma'ana hostels da ake ginawa, wanda ga su nan kuna ganin su, su ne aka gina su domin kasancewar yanayin buƙatar da ake ciki na wannan makarantu a jihar Kano. Idan aka ce iya wanda ake da su za a yi amfani da su, ba zai isa mutanen ba. Saboda haka mai girma gwamna ya ba da umarni a ƙara hostels, kuna ganin su ana giggina su tare da banɗakuna. Sannan akwai sababbin banɗakuna kuna ganin su a daga waje, wanda idan ɗalibai suna ciki so za su yi amfani da na ciki. Idan sun riga sun fito waje ba damar su koma cikin hostel su ce za su yi amfani da shi, shi yasa aka ƙara gina wasu sababbi. Sannan akwai hostel da aka gina wanda shi kuma na manyan mutane ne, ko akwai wani wanda shekarunsa sun ja ko wata wadda shekarunsa ta ja, ba za a haɗa su da yara ƙanana ba, so shi ma sabo ne gashi nan an ware shi. Sannan a ɓangaren koyon sana'o'inmu duk kun gani muna da workshops kala-kala. To mai girma gwamna ya yarda a ƙara wani, shi ma gashi nan kun ga an kammala shi, kawai kayan aiki za a zuba a cikinsa. Ko mun yi tunanin wancan filin za a karɓo shi da wuri, duk waɗannan sababbin abubuwan a can za a yi. To amma wannan abun yake ta delay, hakan ya sa aka yanke shawarar kawai tunda akwai matuƙar buƙata na wannan abu, a zo a ci gaba da aikin nan. Kuma in ka duba aiki ne mai yawa, kuma in dai ana so a aiki mai yawa mai inganci, dole yana ɗaukar lokaci, ba abu ne da za ka ce ka zo ka gama lokaci ɗaya ba.
Abubakar Muhammad Inuwa, mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin gyaran hali kenan, yayin da yake shaida mana yadda aikin gyaran makarantar ke gudana. Ya bayyana matakan da gwamnatin Kano ta ɗauka don kaucewa matsalolin da makarantar ta fuskanta a baya.
Baya an duba matsalar da aka samu, sannan an samar da solution. Na farko, kafa jajirtaccen shugabanci wanda zai kula da duk abin da yake faruwa. So na biyu kuma akwai mutanen ma da aka ce an yi partnership da su wanda za su zo su yauwa an yi haɗin gwiwa wanda za su ringa karɓar kuɗi suna gudanar da wannan. Irin wannan abu yana kashe gurare. Wannan abun yanzu specifically yana ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano ta ofishin kwamishiniyar mata ta jihar Kano. Su ne suke da alhakin kula da wannan gida, duk wani abu da za a yi da ma'aikata da za a kawo da duk abin da ya kamata a kawo, gwamnatin jihar Kano ce za ta yi. Ba maganar a ce an yi yarjejeniya, wani ya ba da gudunmawarsa wani bai bayar ba, har a zo a samu matsala. Duk waɗannan abubuwa an yi tsarin da kafin a shigo da sababbin ɗalibai nan za a magance wannan matsalolin gaba ɗaya.
Abubakar Muhammad Inuwa ya kuma bayyana cewa gwamnatin Kano na shirin gina irin wannan makaranta a ƙaramar hukumar Gaya, wadda za ta kasance ta mata zalla.
To akwai gida irin wannan ko kuma a ce gidan gajiyayyu da yake ƙaramar hukumar Gaya. So mai girma gwamna ya ba da umarnin a je can ma a fara aiki domin a yi wa mata iya nasu. So saboda haka decision ɗin za a fara ajiye maza da mata a nan ba yanzu za a tabbatar da shi ba, sai zuwa an gama wancan aikin sannan za a gane cewa za a fara ne kafin a gama can, ko kuma idan an gama can kafin a fara nan, to kaga falillahi alhamdu lokaci ɗaya sai a fara, maza suna nan mata suna ƙaramar hukumar Gaya.
A ranar 15 ga watan Disamban shekarar 2011, gwamnan Kano na wancan lokacin, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya buɗe wannan makarantar gyaran hali da tarbiyya da ke ƙaramar hukumar Kiru, inda gwamnatin da ta gaje shi ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta rufe makarantar na tsawon shekaru sakamakon wasu dalilai.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.